Malamai ku munafukai ne, malamai ku maciya amana ne. Kun kira mu mu zo mu zaɓi wadda kuka ga shine daidai a wurinku. Muka amsa, muka zaɓa. Yanzu muna cikin yunwa, muna cikin talauci, kuɗin makarantar yaranmu ya gagare mu, kuɗin mai ma ya gagare mu, zumunci ya gagare mu. Kun ja baki kun yi shiru, bayan kun ya ja baki kun yi shiru, za mu yi zanga-zanga ma kun zo kun ce haramu ne. Ku wani irin munafukai ne? To yanzu abin da ake gaya malamai kenan. Ko ba shi ake gaya malamai ba? To wallahi dama abin da nake jin tsoro kenan kar ya faru. Wannan nake jin tsoro, kada darajar malamai ta zube ta kai ma talakawan ƙasa ne suke fito na fito da su ayyuhan nasu, har ta kai ma suka faɗi magana ta zanto ba kima. To yanzu an fara zuwa gurin, ku shiga ku hau social media ku gani. Kuna gani ko ba ku gani ko? To magana ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ta tabbata. Wala abin da muke jin tsoro kenan. Har hotunan su ana sakawa ana zagi, ni kan na gani ai an tuturo mini. A sa hoton malami ana zagin sa, ana ce masa munafiki. Ka kira mu mu yi kaza, mu yi kaza, amma yanzu mun shiga halin kakar kai kai gom. Da mu ne fito mu nemi haƙƙin mu, ka ce haramun ne, haramun ne a gidan uwar aka suka faɗa. Kun gane ko mu gane ba ne? To abin da muke jin tsoro kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.